Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake sanya mutum bawa Allah da kansa ya masa salati, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa salati 10. To shi ko salatin Allah ga bawa shine yake fitar da shi daga cikin dufai zuwa ga haske. Allah shine yake salati a gare ku tare da mala'ikansa, su ma mala'ikunsa su ma suke salati a gare ku, domin Allah ya fitar da ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Daga cikin fa'idodin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewar Allah zai yafe masa zunubansa, sannan ya isan masa dukkan damuwarsa ta duniya da lahira. Kaga mutum yana cikin damuwa ya lizimci salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yaye masa damuwarsa. Sannan kuma daga cikin fa'idodin wanda zan faɗa na uku ɗin shine salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun kusancin manzon Allah, kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cancantar kusanci da shi da cancanta ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce waɗanda suka fi cancantar mutane da ni ranar alkiyama, wanda suka fi yawan salati a gare ni. Me cancantar mutane? Idan ana magana duk wani abu wanda yake da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, kamar ceto, kamar samun kusanci da shi a cikin aljanna, to shine ake nufi. To da yawan salati ake samun wannan, mutum ya samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam iri iri. Bai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam na mutum ya shigar da shi aljanna ba tare da hisabi ba, tare da azaba ba. Akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya kuɓutar da.